Me zai hana ƙasashe irin su Nijar da Najeriya su buga kuɗi su rarraba wa kowane ɗan ƙasa don wadata al'ummarsu? Me yasa ƙasar Iran ke son cire zero huɗu daga takardar kuɗinta kamar yadda Ghana ta taɓa yi a 2007? Kun san cewa a baya an yi amfani da zinare da ma gishiri a matsayin kuɗi? To menene sirrin kimar kuɗi, kuma me yasa kuɗin wata ƙasar ya fi na wata? Wane ma yake buga kuɗi? Me yasa aka haramta wa ɗaiɗaikun mutane bugawa? Waɗannan wasu tambayoyi ne da mutane da dama ke yi. Amma domin samun amsoshinsu, bari mu fayyace menene kuɗi tare da binciko tarihin kuɗin kansa, wanda ake wa kirari da kuɗi masu gidan rana, saboda shi ne ma'aunin arzikin mutane kuma mai bambance wadatar mutane, kamfanoni har da ma ƙasashe. Menene kuɗi? Kuɗi wato takardar kuɗi, ƙwandala da kwabo, sile da sisi, taro da fan, wuri da ahu, dala da euro, dirhami da zinare, sefa da naira, hatta kuɗin dijital da kuɗin crypto. Dukansu wani al'amari ne da yake da dogon tarihi a fannin samuwa da karɓuwa da sassauyawa. Masana tattalin arziki sun ce kuɗi shine duk wani abu da ke taskace kima ko kadara, kuma wanda al'umma suka amince da shi a matsayin abin musaya domin saye ko sayar da haja, ko kuma biyan bashi ko haƙƙi. Kafin a zo zamanin yau da ake amfani da duk wani nau'in kuɗi da ka sani, ko kuɗin takarda, ko kuɗin polymer, ko ma lambobi a allon kwamfutar banki. A baya an yi amfani da wasu kayayyakin masarufi kamar gishiri da duwatsu da ƙarafa masu daraja. Ga yadda abin ya kasance. Zamanin ban gishiri in baka manda. A sassan duniya da dama, shekaru dubbai a baya, mutane sun ringa musayar kadara tsakaninsu, inda manomi kan ba wa masunci hatsi ya karɓi kifi, ko ya ba da gero a ba shi wake, ko mutum ya yi ƙira a masa sassaƙa. Wannan tsari ya yi tashe a yankin Mesopotamia, inda Iraki take a yau, shekaru 600 kafin haihuwar Isa ɗan Maryam, yayin da a wasu yankunan kamar na Afirka, shekaru 'yan ɗaruruwa ma an yi amfani da wannan tsari na musaya. Sai dai tsarin na ban gishiri in baka manda ya yi wa mutanen da wahala saboda ɓata lokaci da rashin daidaito wajen karkasa kimar abu yayin rabo. Zamanin kuɗin kadara. A yau dai wannan gari sunansa gishiri kawai, amma tarihi ya nuna cewa a baya a nahiyoyin duniya, ciki har da dauloli na Afirka kamar Songhai, Kano, Mali da Ghana, an yi amfani da gishiri a matsayin kuɗi abin musaya. Ɗaruruwan shekaru baya, gishiri ya zamo abu mai muhimmanci a kasuwar fatake da ke ƙasashen Hausa irin su Kano, saboda amfaninsa a girki da jima da yin magani. Har ake kiran gishiri da farin zinare, kuma ake amfani da tubalin gishiri a matsayin kuɗi. Baya ga gishiri, akwai al'ummomi da suka yi amfani da wasu abubuwa a matsayin kuɗi, kamar taba da sukari da ice da fatar dabba da tangaran har ma da saniya. Daga ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 17 a ƙasashen Hausa, an yi amfani da wuri da murjani da goro har ma da bayi a matsayin kuɗi. Babbar matsalar amfani da kadara a matsayin kuɗi ita ce girma, lalacewa, rashin tabbaci wajen daidaita kima, da kuma rashin sauƙin raba kadara zuwa ƙananan kaso. Zamani na gaba shine zamanin kuɗin ƙarafa. An yi zamanin da ƙarfe ya yi kima saboda darajarsa da yadda ake buƙatarsa wajen ƙere-ƙeren kayan amfanin ɗan adam da ma yin makamai. An ringa amfani da tubalin ƙarfe ko ƙarfen da aka sarrafa zuwa zobe, ƙawanya ko awarwaro a matsayin kuɗi. Ƙarafunan da aka yi amfani da su sun haɗa da zinare, azurfa, tagulla da jan ƙarfe. An zo zamanin da aka fara rubuta nauyin ƙarfe a jikinsa, sannan aka samu maƙera da ke fitar da amintaccen ƙarfe da adadin nauyinsa ta yadda ake sauƙin gane shi. Hakan ya sa ana iya sayayya da ƙarfen ba tare da an tsaya auna nauyinsa ba. Masana tarihi na cewa tun shekaru 5,000 kafin haihuwar Isa ɗan Maryam, wasu sassan duniya suka fara buga kwabbai da silalla na ƙarfe. Sai a ƙarni na 7 kafin haihuwar Isa ɗan Maryam aka fara buga kwabbai da silalla na ƙarfe.
masu ƙayyadajjen nauyi da ayyananniyar kima daidai da darajar ruwan ƙarfen. Sulallan suna ɗauke da tambarin maƙerar da ta buga su, wadda take ba da garanti kan kimarsu. Sai dai matsalar da aka samu da kuɗin ƙarafa ita ce, idan ƙarfen da aka yi su da shi ya samu ƙarin darajar da ta haura ta kimar kuɗin, mutane kan narkar da sulallan su ƙera wani abun don su sayar sama da kimar ƙarfen sanda yana kuɗi. Sai kuma zamanin kuɗin hukuma. Sannu a hankali an zo zamanin da maƙera sulallan zinare suka fara baiwa 'yan kasuwa masu buƙatar sulallan masu yawa wata takardar rasiti mai ɗauke da hatimin kamfaninsu. Rasitin na nuna cewa a hukumance 'yan kasuwan suna da dukiya mai kima a hannun kamfanin ƙira, kuma kowaye ya kawo rasitin, maƙeran za su ba shi silalla daidai da adadin kan rasitin. Ana tafe, waɗannan rasitai sun samu aminci wajen mutane, inda ake amfani da su wajen sayayya, har ta kai ga takardun sun fara maye gurbin silallan zinare saboda karɓuwarsu. Hakan na faruwa ne duk da cewa rasitin tantagaryar takarda ce da ba ta da wata kima ta kanta, darajarta ta samo asali ne daga silallan da suka tsaya mata. Wannan shi ne sanadin samuwar kuɗin hukuma, wanda ake cewa fiat money, wato kuɗaɗen da aka yi su daga takarda mara daraja amma suka samu kima a hukumance saboda martabarsu ta dogara kan arzikin hukumar da ta fitar da su. Sakamakon haka, sarakuna da gwamnatocin dauloli sun fara buga kuɗin takarda, inda suka shelanta cewa kowane launi ko samfurin takardar ga kimar da aka laƙaba masa. A ƙasashe kamar China, gwamnati ta fara buga kuɗin hukuma tun a ƙarni na 13. A Brazil kuma sai a farkon ƙarni na 19, yayin da yawancin sassan duniya sai bayan yaƙin duniya na farko ne suka rungumi tsarin. Kuɗin hukuma yana da garanti bisa darajar zinare ko kadarar da ke baitulmali ko mallakin gwamnati. Kuɗin takarda ba shi da kima ta ƙashin kai, wato kimarsa ba ta zahiri ba ce. Wannan ya sa akan iya sauya masa kima wajen musaya, kamar yadda aka taɓa gani a Ghana a 2007, inda aka ninka kimar kuɗin sedi bayan an cire masa sifili huɗu daga kuɗin. Irin wannan mataki ne Iran ke shirin ɗauka, inda za ta cire 00 daga takardun kuɗin ƙasar sakamakon hauhawar farashi da ya haura kashi 35 cikin 100, har ta kai dalar Amurka guda a yau tana daidai da riyal ɗin Iran miliyan 1,150,000, cewar Reuters a Oktoban 2025. A yau babban bankin ƙasa ne ke fitar da duka nau'o'in kuɗin ƙasa, wanda akan buga su a takarda mai ƙarko da tsaro, ta yadda buga makamanciyarta yake wa ɗaiɗaikun mutane wahala. Dalilin taƙaita buga kuɗi. Aha, bari in ba ku amsar abin da ya sa ƙasashe ba za su buga kuɗi kawai don wadatar da kowa ba. A harkar cinikayya, abu yana yawa ne yana rage kima, idan kuma ya yi ƙaranci sai ya ƙara daraja, farashinsa ya hau. Sannan duk sanda farashin kaya ya tashi a zahiri, to fa a baɗini kimar kuɗi ce ke karyewa. Kenan ana ririta adadin kuɗin da ke hannun mutane don kiyaye kimarsa daga rushewa, saboda gwargwadon wahalar samuwa da yawaitar tsabar kuɗi a hannun mutane, gwargwadon yadda za su daraja kuɗin. Kimar kuɗi aba ce mara tabbas, tamkar kayan ƙarau. Duk wata ƙasar duniya tana tararrabi kan kimar kuɗinta, ganin yadda akan wayi gari kuɗin wata ƙasa ya rasa kima a kasuwar sayayya saboda hauhawar farashi, ko a kasuwar musayar kuɗaɗe saboda rugujewar tattalin arziki. Kowace ƙasa tana da tsarin tattalin kuɗi, wato monetary policy, saboda kuɗi abu ne mai sammatsi. Hatta manyan kuɗaɗe kamar dalar Amurka suna tsoron rasa kima, saboda matuƙar kimarsu ta zube, to fa dalolin za su koma yayin takarda. Wannan tararrabi shi ne yake tilasta hana buga kuɗi barkatai, tare da saka jerin matakan tsaro kan takardun kuɗi da tsaurara tsaron maɗaba'ar buga kuɗi, wadda a wasu lokutan ma ba a cikin ƙasa take ba. Duka wannan ana yi ne don kiyaye kada takardun kuɗi su yi yawa su zama takardun iska har arzikin ƙasa ya gurgunce. Babu hikima idan ƙasashe suka buga zunzurutun kuɗi dare ɗaya don su biya bashinsu. Hakan zai yawaita tsabar kuɗi a hannun jama'a har ta kai sun rasa kima, saboda kowa zai iya samun kuɗi cikin sauƙi. A tarihi akwai ƙasashe da suka yi irin wannan kasassaɓar buga tsabar kuɗi, Ba ƙaidi, kamar Venezuela a shekarar 2019 da Zimbabwe a shekarun 2000 lokacin gwamnatin Robert Mugabe, a ƙoƙarin warware matsalolin ƙarancin kuɗaɗe da kuma biyan bashi. Gurgun matakin ya janyo darajar kuɗin Zimbabwe ya yi rugu-rugu, inda hauhawar farashi ya kai kashi miliyan 231 cikin 100, har ta kai ana ɗiban tsabar kuɗi a baro don zuwa sayen kayan miya. Mafita ga ƙasashe. Masana tattalin arziki sun ce madadin buga kuɗi haka siddan, ƙasa za ta ƙera kayayyaki a cikin gida tana sayarwa a kasuwannin ƙasashen waje don samun ƙaruwar arziki. Yawan buƙatar kayan da ƙasar ke samarwa shi ne zai haifar da ƙaruwar buƙatar kuɗin ƙasar, har ta kai kimar kuɗin ƙasar yana ƙaruwa saboda yawan mabuƙata kuɗin. Wannan shi ne hanyar da kuɗin ƙasa yakan ɗara kimar na wata ƙasar a kasuwar hada-hada mara kaidi.